Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu Juma'a 7 ga watan Jumada Thaniya a shekara ta 1447, dace da 28 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Hudubar mu ta yau tana magana akan koma ma Allah. A cikin kowane irin yanayi bawa ya samu kansa, ya koma ma Allah. Godiya ta tabbatar ma Allah wanda shine majibinci dacewa da kyautatawa. Ina mai shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba haɗa shi da kowa a wurin bauta. Shaidar da take cancantar da wanda ya gaskata wannan shaida kuma ya samu yaƙini da ita, ya samu tsarkakewa a ranar alƙiyama da aljanna. Ina mai shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzansa ne, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga mutane, wanda yana cikin ƙabila Adnan. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da amincinsa, shi da alayensa da matayensa da sahabbansa, waɗannan da suka samu daraja ƙoƙoliya ta sadaukarwa da imani. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu mai da hankalinmu ga abin da ya shuɗe wanda muka aikata wanda ba daidai ba, domin mu yi ƙoƙarin riskuwarsa ta hanyar tuba da koma ma Allah. Ya ku bayin Allah, wannan huduba ta kasu kashe biyar dangane da bayanin abin da ake nihi da koma ma Allah. Na farko, menene ake nihin komawa zuwa ga Allah? Na biyu, menene hukuncin koma ma Allah subhanahu ta'ala? Na uku kuma, waɗanne irin alamomi ne ake gane mutum ya koma ma Allah? Na huɗu, fa'idodin da za a samu idan aka koma ma Allah. Sannan na biyar, yaya za a koma ma Allah? Wace irin hanya, waɗanne irin hanyoyi ne ake bi domin a samu sahihiya koma ma Allah, koma ma Allah da Allah ta'ala yake so kuma yake yarda da shi? Ya ku bayin Allah, ku biyo ni a cikin wannan huduba domin abin da ya shafi fayyace waɗannan bayanai guda biyar. Ina roƙon Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke jin zance kuma ya ba su ikon muwafaka da aiki da shi. Na farko, menene ake nihi da koma ma Allah? Al'inaba. Menene ake nihi da al'inaba? Shine bawa ya koma ma Allah ga baki ɗaya, rankata kaf ya koma ma Allah mai girma da ɗaukaka. Lokacin da duk wani abu ya same shi, ƙarami ko babba, al'amarin nan a wajen addini ne ko a wajen al'amuransa ne na yau da kullum, wannan shine ake ce ma al'inaba. Kalmar Larabci ce wadda take nihin bawa ya koma ma Allah. Don abin da zai zo zai same shi, to zai yi ƙoƙarin koma ma mai da lamarin nan zuwa ga Allah. Abin nan babba ne ko ƙarami ne, kuma ba sai sha'anin addini ba, ko da lamuran duniya ne na yau da kullum, yana ƙoƙari ya mai da lamarin da ya same shi, na daɗi ne ko na ciyo ne, na murna ne ko na kuka na baƙin ciki, zai mai da shi zuwa ga Allah. Menene hukuncin koma ma Allah? Koma ma Allah wajibi ne kuma lazimi ne, abin nema ne. Shi yasa Allah ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Ku koma ma Allah gaba ɗaya, ku miƙa wuya ga lamarin Allah. Don abubuwan da suka zo, ku sallama ma lamarin Allah. Kada wani abu ya zo, mutane su ringa tunanin cewa ai da mun yi abu kaza, da abu kaza bai faru ba, ko kuma su tsaya su dinga jin tsoro na abin da ke faruwa, maimakon su mai da lamarin su wurin Allah domin ya magance musu wannan matsala, ya magance musu wannan damuwa, ya sama musu natsuwa da kwanciyar hankali. To sai su koma ma riko da halitta, kuma halitta tana da rauni. Ana sandan abin da ya buwayi bawa, to ya mai da shi zuwa ga mahaliccinsa.
Daga cikin alamomin, manya-manyan alamomin kuma ma Allah, alamomin na da yawa, amma manya-manya daga cikinsu shine akwai abin da ake ce ma at-taslimul mutlaq, miƙa wuya ga baki ɗaya ga al'amarin Allah. Lokacin da al'amarin Annabi Ibrahim, mushrikai suka zo suka tattara wuta, suka hasa wuta, kuma wuta wadda ba a taba duniya ba ta taba shaida irin an samu gagarumar wuta irin wannan ba, wadda aka ce an yi wata gagarumar wuta domin a azabtar da wani mutum guda. Amma sai ga Annabi Ibrahim alaihissalam, a lokacin da aka hasa wannan wuta aka wurga Annabi Ibrahim alaihissalam, manzo Allah yake cewa ƙarshen maganar da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka wurga shi a cikin wuta, ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kun ga duk ya mai da lamari ga Allah. Al'amari ne ya zo wanda ba abin da za ka yi sai ka mai da lamarin ga Allah. Bai tsaya tunanin wani ina da wata hanya ba, ina kusa ga mala'ika Jibril yana zo min da wahayi, ko gaba ɗai ya koma ma Allah. Haka kuma Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya umarce shi da ya hita ga abin nan garin Misra da Banu Isra'il, ya fita da su. A wannan lokaci akwai hanyoyi guda biyu: akwai hanyar da ake bi a ita ta Palestine, akwai kuma ɗaya hanyar da ake bi a ita ta Sham. To sai bai bi ko guda ba bisa ga umarnin Allah, kuma sai ya bi hanyar da za ta kai su kogin Nil, wato River Nile kenan. Sun yi mai da'a saboda yana annabinsu, amma kuma dai suna tafe hankalinsu tashe. Annabi Musa alaihissalam shine baya domin a tafi tare da masu rauni. Annabi Harun kuma yana can gaba yana jagorantar mutane. Ana nan Fir'auna da rundunarsa da suka ƙaraso, Fir'auna wato jama'a Annabi Musa suka ga ƙurar wato rundunar Fir'auna tafi, kuma sun san akwai kogin Nil a gaba. Don haka hankalinsu ya tashi, suka imaninsu wato a wannan lokacin ya kaɗu sosai, tsoro ya kama su, sai suka ce inna la mudrakun, lalle za a ainihin riske mu a hallakar da mu. Amma mi Annabi Musa alaihi salam ya ce musu? Ƙara kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, lalle ina tare da Ubangiji na zai shiryar da ni. Annabi Musa ya samu natsuwa. To irin wannan abun ake son ya ku bayan Allah, duk lokacin da aka ce wata fitina tana faruwa, mutum muna da Allah, kuma Allah shine mai ƙarfi wanda ya fi kowa ƙarfi, shine mai dubarar da ya fi kowa dubara, shine mai ba da zaman lafiya wanda ya fi kowa ba da zaman lafiya. Idan sojojin ƙasarku sun kasa, jami'o'in tsaro sun kasa, hukuma ma ta kasa, to Allah bai kasa. Idan har shugaban jami'in tsaro zai zo ya ce shi ya kasa ya yi kaza, to mu kuma ai muna da Allah, sai mu mai da lamarinmu gawa ga Allah. Haka ya kamata. Lokacin da muminai aka zo, Nu'man al-Ashja'i ya zo ya ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muminai kenan, lokacin da aka zo aka gaya musu ana son a razana su, ana misalta musu gayyar kafirai, kamar yadda ake ba da labari to Amerika za ta kawo hari, sannan kuma bayan haka wasu ƙasashen ma za su goye baya su kawo hari. To mutane cikinsu ya ɗuruwa cewun Amerika ta kawo menene? Babu wata Amerika da ta kai rundunar Fir'auna. Mu mun tabbatar da 'yan ta'addan da aka yi baya ba a koma yin su ila ƙiyami sa'a.
Abinda Allah ya faɗa, kangararru da aka yi baya dan mutanen banza, ƙididai, marasa mutunci, marasa tausayi da aka yi baya, to ba a koma yin su. Don haka ko da ana magana Amerika za ta kawo hari, wa zai kawo hari, abinda mumini na ƙwarai ya kamata ya yi shine ya koma ma Allah, idan binciki imaninsa, ayyukansa na ibada da sauransu, ya kyautata, ya koma ma Allah. Kaga ji kan mu samu tsoro idan hukumar Najeriya ta ce ita yau ta kasa, tana fitowa hili suna magana cewa waɗannan 'yan ta'adda sun fi ƙarfinsu, ko kuma wani abu da ake cikin ƙasa ba su da iko su samar da kaza, sai mu ce, ya Allah, wannan bayi naka da kan wakilta su yi aiki iri kaza sun kasa, Allah kai baka kasawa, don haka Allah ka isan muna ga abin da mu ba mu isan maka. Haka kamata mu yi, sai mu samu koma ma Allah komawa ta gaskiya. Wannan shine na farko kenan. Sannan mumine sun ga gayyan Larabawa a lokacin da aka yi musu gangami, sun isa Madina suna neman yadda za su rayu, kuma ga hare-hare suna zo musu ba ƙyaƙƙyautawa. Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa in ba su kwana da wanga labari ba, gobe za su ta, in sun kwana da wanga labari da marece kuma za su ji wani labari, in sun ji wani labari da marece haka kuma washe garin gobe za su sake jin labari, labari mai razanawa. Amma tare da haka suka samu aminci da maganar da manzo Allah ya gaya musu. Shi yasa manzo Allah yake cewa walamma ra'a almu'minuna al-ahdab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Allah ta'ala yake cewa lokacin da mu'minai suka ga gayyan Larabawa, suka gaskata Allah da manzonsa. Sannan yanzu bai kamata mu gaskata magana Allah ba da yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya kamata lokacin da muka ji Trump yana taratsi mu ce Allah ya yi gaskiya cewa Yahudawa da Nasara ba za su taɓa barin mu zauna lafiya ba sai in mun dawo mun bi tafarkinsu. Mu gaskata Allah da manzon Allah, sannan mu samu aminci da alƙawalin Allah. Shine muminai suka ce a lalle Allah da manzon Allah su yi gaskiya. Sannan kuma suka ƙara imani da Allah, sannan suka ƙara koma ma Allah. Shine ina ba suka sake koma ma Allah. Su muminai in suka ga abu sai su mai da lamarin ga Allah, sai Allah ya musu mafita. Akwai wani bawan Allah da yake hikayar cewa wata rana sahabbai sun tafi, an tura su su je yaƙi, su je da'awa. Da suka je da'awa, da suka tarar da wato mutanen akwai wato ainihin wurin fito inda za a ƙetare, sai an ƙetare ruwa. Don haka jin labarin zuwansu, sai waɗannan sarkaye masu ƙoƙarin fitar da jama'a sai suka jaye jiragensu. Da suka zo sai suka yi shawara, to ko dawowa za su yi? Sai suka ce a'a, ai tun da mu manzannin manzon Allah muke, sai idan manzon Allah ya rasu sai mu bar addinin Allah haka nan? Suka ce ba yiwa, da haka mu ci gaba, mu roƙi Allah ya hore muna hanya, isa ba muna sauƙin da za mu yi da saƙon Allah. Suka roƙi Allah, nan take sai Allah ta'ala ya sa gulbi ya tsandare. Abu Hurairah yake cewa yana jin sautin raƙumi yana taka ruwa, ruwa sun tsandare kamar wanda ka taka wani haƙo. Ai jama'a da jama'a suka gansu suna tafiya akan ruwa, miƙa waya ɗaya suka ci wannan bai yiwa a yaƙe su, ba mutane ba ne, aljanu ne. Da haka in ba aljani wa ake tafiya akan ruwa? Saboda imaninsu da Allah, sun ga sababi bai wani abu, ba bindiga take kashi ba, ko weapons da missiles da suke da, ba su ya kamata mu ji tsoro ba. Domin inda missiles da weapons da wasu abubuwa da suke da miyagun makamai, da babu Afghanistan a bisa doron ƙasa. Shekararsu nawa suna gana azaba ga mutanen Afghanistan, Suka yi hotel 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 domin ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. Amma yau addinin nan da ba su so kuma yana nan yana ci gaba da tafiya. Don haka sun yi iya ƙoƙarinsu, sun yi kama hotel hotel wanda suke zuwa yawon shakata domin su ɓata ɗiyan mutane, sun yi abubuwa daban-daban. Amma yau addinin Musulunci yana ci gaba da tafiya a cikin Afghanistan. Da haka ko shakka babu, mai rabon mutuwa shi zai mutuwa, ko akwai harin Amerika ko ba harin Amerika. So wajibi ne wanda duk aka ce yau rayuwar shi za ta ƙare, ko Amerika ta kawo hari ko bata kawo hari ba, sai ya karɓa kiran Allah. Ya ko bayin Allah, daga cikin alama, akwai alamomi na koma ma Allah, shine samun nutsuwa. Shine na ambata sahabbai da suka ga gayyan Laraba sun samu natsuwa, suka gaskata Allah, suka gaskata manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ba a raki, bai kamata musulmi ya raki ba, domin wannan abin da kake gani kai na Allah kake, baka ci amana ba. To in wani ya ce ya ci amanarka, to shi ya kamata ya ji sauna, ba kai kamata ka yi tsoro ba. Inda dai kai ka ci amanar shi, to sai ka shiga taitayin kanka. Amma ma dama baka ci amanar shi ba, to shi ya kamata ya yi sauna, ya ji tsoro, ba kai ba. Sannan adamu tashakki, mutum bai kamata ya dinga kai ƙara ba, ya dinga kai kuka kullum ya zauna wannan shine labarinsa. Kamata ya yi yadda ya mai da lamarin shi ga Allah ya shirinsa. Sannan kuma tamamu tadarru wal buka wal ibada, a same shi da kankan da kai ga Allah. A irin wanga lokaci ya kamata musulmi su kankan da kansu, zama mutanen kirki, da abin da an na girman kai su cire shi. Sannan kuma su yawaita kuka ga Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma su yawaita ibada. Musulmi ya kuma su yawaita ibada, su yawaita ibada, yawan nafilfilin dare, yawan sallar duha, yawan yin rawatib, sallolin da ake bayan sallar farilla su yawaita, yawan yin azumma na musamman ranakun Litinin da Alhamis da ranaku uku a cikin wata. Duk musulmi ya kamata su yawaita irin waɗannan ibadodin. Sannan kuma da kamewa, akwai alama ta ina ba shine kamewa daga sabon Allah. Kamin in shigo na ji ana ta bayani irin yadda ake buɗe santoci na baɗala a cikin ƙasa. Wannan bai nuna mun koma ma Allah. Kamata ya yi mutane su kame kansu daga sabon Allah gwargwadon iko. Kowa gwargwadon ikonsa ya kame daga saba ma Allah, ya bar saba ma Allah, a rage saba ma Allah. A lokacin da ake saba ma Allah, Allah na fushi da jama'a. Kun ga irin wannan abubuwa da suke ta faruwa, ana buɗe wurare lokutan sallah yayi ba a zuwa a yi sallah, ana kuwace kuwace, ana ƙoƙarin ɓata buɗe wurare na ɓata tarbiyyar al'umma. A irin wanga lokaci da wahala mutum ya ɗaga hannu ya addu'a Allah ya karɓa masa, saboda yawan baɗala, yawan lalaci da yake cikin al'umma. Don haka daga cikin alamar mun koma ma Allah to shine mu kame daga sabon Allah. Kowa ya san abin da yake tsakanin shi da Allah. Gurgurdan abin da yake tsakaninka da Allah ka kame, ka ji tsoron Allah. Kowa ji tsoron Allah. A gidanka ka ji tsoron Allah, a shagonka ka ji tsoron Allah, a wurin aikinka ka ji tsoron Allah, ko gona ce. Amma inda ya zama musulmi, kowane musulmi ƙoƙari yake samu sa'a. In kasuwa ƙoƙari suka samu sa'a su wawura, shi dai ya samu kuɗi, account ɗin shi yayi nauyi. Kowa ƙoƙari yake a ci riba, a yi kaza, a yi kaza. Ga nau'ukan sabon Allah na iri-iri, ga rashin tausayi, ga rashin zumunta tana lalacewa, abubuwa na tabarbarewa na zumunta. Sannan kuma haƙƙin maƙwabtaka yana ja da baya, wanda wajibi ne musulmi su cika haƙƙin maƙwabtaka. Abubuwa iri-iri, mai akwai ya ji tausayin wanda bai da. Kana da miliyoyin kuɗi, sai dai ka buɗe plaza, sai ka buɗe wurare daban-daban. Ku ji abin takaici, duk masu kuɗin da aka gare mu sai sun jira mutanen Dubai su turo shanu a zo nan a raba su. Daga Dubai, daga Imarat, United Arab Emirates, a turo su a kawo a raba. Kuma in aka kawo, akwai wanda yana iya sayan shanu ya raba, amma shi zai zo can ya kwaso shanu shi ma shi ci, saboda in nashi sun.
Mutane mu ba su san abin da suke ba, wallahi ba san abin da suke ba. Wani bawan Allah yake gaya mun cewa akwai mashin da ya samu mai taya uku a ƙasashen waje, aka yi wannan shiri, aka kawo su ga wanda adda kila kafa ɗaya ko ma gurgu gaba ɗaya. Aka yi mashin mai taya uku, sai aka bashi. Sai zo yana nuna ma wani daga cikin masu hali, yake ce mai, kaga irin alherin da na samu. Ya ce, ah, lallai na ka same shi? Ya ce, ai ƙungiyar nan ta Larabawa da take raba, ita ta raba ta ba mu. Ka ji masu yi don Allah. Amma shi fa yana iya tadda tirela 10 da nan ta albasa zuwa Lagos, amma shi yanzu ce ka ji masu yi don Allah. Ga a kunya, akwai kunya sosai in da mutanen mu sun sani a ce muna jiran Laraba su zo. Yanzu haka za ku ga ƙauyuka ana bi, suna yin masallatai, suna yin bohol, su da yake son su shiga aljanna. Kuma mu ba mu da masu halin ne, muna da, amma ba su san ciwon kansu, kuma ba su san cewa 'yan caburas za su tara mu dukiya ba, su zo su yi arerewarsu, su yi wa da suka so, ko addu'a ma ba za su yi musu. Don akwai wani yaro an binne ubanai a makabarta, shi ne ke laɓaɓuwa wajen wani malami, yake ce mai, kagan ne mu gidanmu mu takwas muke, amma muna tunanin babanmu yana da biliyan 1 da kaza kaza, da haka kana malami mizan samu rabona a ciki? Kuma ko minti 30 ba a yi ba da kawar uba ne. A ta shi mai ruwan shi jama'a, kun ga laifin shi? A bai da laifi ba, bai da laifi, saboda baban adama don haka ya tara abun ka dan su zama mawadata. Akwai wanda suke calculation cewa su daga nan har shekara 200 ba su son a samu talauci a gidansu. Kamar shi baba ne ya mai tsari cewa ya samu wannan abin da ya samu. Haka ɗai Allah ya baka, kuma kai kuma kace a'a, rabon mutane da yawa za ka haɗe ka tara ma gidanka. Allah ya sauka. Da haka abu na huɗu, abu na biyar daga cikin gaɓoɓinmu shine abin da ya shafi yaya ya kamata mu bi, hanyoyin da ya kamata mu bi saboda nan fa'idodi na koma ma Allah. Akwai kuwatul iman, wanda suka koma ma Allah za su samu ƙarfin imani, kuma za ya zama sun samu ƙoƙarin koyi da bayin Allah. Duk mai koma ma Allah to yana bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da shi da sahabbansa. Sannan kuma zai gadar da tunani, zai wanda ke ai koma ma Allah zai samu natsuwa. Ba za ka taɓa samun shi da hawan jini ba, ko ka same shi cikin tashin hankali. Allah zai ba shi kwanciyar hankali. Sannan sai abin da ya shafi yadda za mu samu koma zuwa ga Allah, hanyoyin da za mu bi wajen koma ma Allah su ne: akwai yaƙini, mu samu yaƙini da Allah, cewa Allah na iya muna komi. Haka ne magabata suke, haka ne annabawa suke, sun san cewa Allah na yi musu komi, kamar da Annabi Musa ya ga Banu Isra'ila yake ce musu: "Kalla inna ma'i rabbi sayahdin." Mun ga kenan ya nuna cewa shi ya yadda da lamarin Allah. Sannan kuma ya yadda da lamarin Allah, Allah zai iya mai komi. Ba a mai umarni da komi ba, amma yana da yaƙini Allah zai mai komi. Ha kuma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, lokacin da yake nuna ma manzon Allah cewa inda wa Quraishawa za su duka su leƙi abin da yake ƙarƙashin kafafuwansu da za su hango mu, amma manzon Allah yake ce Musa: "Ya Ababakar, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma?" Me kake zato ga mutanen da suke biyu, su biyu, amma Allah yana kulawa da su da iliminsa, Allah ya san da tsarinsa yana tare da su. To saboda haka a nan kun ga manzon Allah bai girgiza ba, saboda ya san Allah Maɗaukakin sarki taimakonsa yana tare da su, kuma iliminsa Allah ya san halin da suke ciki. To saboda haka idan wata matsala ta zo, Allah ba bai san halin da muke ciki ba. Kuma duk wani wanda ke gana mu musulmi azaba, Allah ya san shi, kuma shi da dama ce tashi. Akwai wani abu da aka so a cimma. Ku duba yadda manzo Allah ya je Da'ifa. Bayan ya sha wahala a magarin Makka, sai ya je Da'ifa. A zuwansa Da'ifa, watan shi ɗaya a Da'if, ya je wajen Banu Saqif.
Daga ƙarshe dai biyo shi aka yi ana jifa ta jini na ratata. Allah bai gani ne? Akwai mun tabbatar da cewa a bisa ga baki ɗaya ba wanda Allah ya fi so cikin halitta kamar Muhammadu Rasulullah. Amma an jehe shi da duwatsu, aka yi mai kuwa, aka watsa mai ƙasa, ana mai a ture saboda wannan addini. Addini na da daraja. Aka biyo shi ana mai a ture, ya hito gari da a guje. Zaid bin Harisa yana kare jifar da ake mai, har shi ma aka mai abin nan ratsa ga kai. Allah ba bai san abin da ke faruwa ba, amma ya ba waɗannan 'yan ta'adda dama saboda akwai wata hikima. Da haka waɗannan da kuka gani suna ganin cewa su 'yan ta'adda ne, suna bandaɗa, Turawa na ɗauko abubuwansu suna basuwa da wasu waɗanda suke ana ƙullalliya da su. Lokaci dai ne, zalunci kuma bai ɗore ba. Lalle zalunci bai ɗore ba. An fitine Banu Isra'ila shekaru da yawa, ana gana musu azaba, ana yanke 'ya'yansu maza, ana bautar da su, amma abin bai ɗore ba. Wata rana sai wanga abu ya zama labari, ko su so ko kada su so, sai ya zama labari. Kuma in suna tuba da waɗanda suke ɗaure musu gindi na gari da na daji, su tuba ma Allah. In ko ba su tuba, to lallai ko shakka babu Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kusa kai ƙarshen wanga al'amari, ya kusa kawo mana ƙarshen wanga al'amari insha Allah. A fatar dai mu zama musulmin kirki, mu koma ma Allah, kuma mu yawaita addu'a, mu yawaita dogara zuwa ga Allah, sannan mu riƙi asbab. Kada ka zauna haka, duk wani abu da doka ta baka dama ka tanada, ka tanade shi. Kuma kada ka gan cewa wai dan wani ya faɗo maka kana riƙe da yuƙa, wai shi na da bindiga, shikenan ka zama mace ya hallaka ka. Duk abin da kake da iko ka yi ƙoƙari. Allah Maɗaukakin Sarki yana taimakonka. Sabon manzan Allah da 'yan sandunansu suka tunkari mai ina, suka tunkari Ƙuraishawa a yaƙin Badar da sanda, suna ɗauke da takubba, suna ɗauke da abubuwa daban-daban, miyagun makamai. Amma sanda, duk da sandunan su ƙidayayyuna, wani lokaci da ƙarhi da ƙarhi aka kamawa, Allah sai ya taimake su. Ga su suna jin yunwa, suna da komai, amma Allah ya izo mala'ika ya ƙarfafe su, su cire ƙato sama maji ƙarhi su danne shi. Da ƙarfi suka shaƙe mutum shi mutu. To su waɗanda ba su sani ba ne, jahilai ne, shi sa suke ganin cewa dan Turawa sun ba su bindigogi su ci gaba da kisa. Rai yana ga hannun Allah, bai ga bindiga. Allah shi ke kashewa. Kada ka yadda bindiga na iya kashe ka, ƙarya ne, bindiga ba ta kashe, Allah shi ke kashewa. Da haka sai a halbi mutum da bindiga, a tarara mai halbi mai yawa, amma lokacin shi bai yi ba, don Ubangiji bai so ya karɓi rayuwar shi ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu natsuwa a cikin rayukanmu, Allah ya ba mu ikon koma masa, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Dukkan matsalolin da suke faruwa, Allah kana gani, Allah ka muna maganin su. Ba mu da iko, ba mu da dubara, hukuma tana hudin cewa ta kasa, Allah kai baka kasa ba, Allah ka isan muna, Allah ka zamo gata gare mu. Masu ƙoƙarin sa muna kuka, Allah ka sa su kuka. Masu ƙoƙarin faranta muna rai, Allah ka ƙara faranta musu rai. Wanda suke ƙoƙarin ganin cewa musulmi yayi ji daɗi, yayi walwala, Allah ka ƙara musu daɗi da walwala. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya, Allah ya zama da mu lafiya, Allah ya ba mu ikon yin ibada kamar da umarce mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تؤهلنا إلى نيل التزكية والجنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، وهو من سادات عدنان، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الذين وصلوا مرتبة الآلية في التدهية والإيمان. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وألقوا بالكم فيما مدى لتتداركوا ما فاتكم لعلكم تفلحون. وسوف تتفرع هذه الأجالة بالنقاط التالية. أولا، مفهوم الإنابة إلى الله. ثانيا، حكم الإنابة إلى الله. ثالثا، علامات الإنابة إلى الله. رابعا، فوائد الإنابة إلى الله. خامسا، كيف نكتسب هذه الشعيرة الإنابة إلى الله. تابعوني أيها الإخوة لفصل القول بهذه الشعيرة. عسى الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. عباد الله، أولا مفهوم الإنابة. عباد الله، الإنابة هي الرجوع العبد كليا إلى المولى عز وجل حين أصابه أمر جلي أو حقير دينيا أو غيره. أما حكمها هي ضرورية مستلزمة ومطلوبة، لقوله عز وجل: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. وأما علامة الإنابة، وأهم علامة الإنابة إلى الله هي التسليم المطلق لأمر الله، كقول إبراهيم حين ألقي في النار: حسبنا الله ونعم الوكيل. وقول المؤمنين إذا قيل لهم وقول المؤمنين إذ قيل لهم إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أقول ما تسمعون، وبارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني الله وإياكم لما فيهما من الآيات والذكر الحكيم. الشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم أجمعين. عباد الله، فالحديث في شأن الإنابة، نقطتنا الرابعة، نقطتنا الثالثة علامات الإنابة، أو علامات الإنابة كثيرة، لكن من أهمها الاطمئنان. يقول الله عز وجل: ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. وهناك عدم الجزع، هناك عدم الجزع. ومن علامات الإنابة، من علامة الإنابة أيضا عدم التشكي. وكذلك من علامة الإنابة تمام التضرع والبكاء وكثرة العبادة. وكذلك من علامة الإنابة كثرة الدعاء. أما فوائد الإنابة تتبلور في قوة الإيمان، هناك القوة الإيمان، القوة الإيمانية، وهناك قوة التأسي بالصالحين، بداية من النبي عليه الصلاة والسلام، وكذلك الصحابة والتابعين ومن والاهم. ثالثا، تفيد الراحة البال والفكر، الإفادة في راحة البال والفكر. وأما النقطة الأخيرة فهي كيف نكتسب الإنابة. أولا اليقين في الله عز وجل، ثانيا التوكل التام، وثالثا كثرة الدعاء، ثم رابعا الأخذ بالأسباب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم أجمعين. أما